Wannan mummunan hatsari dai ya ritsa da 'yan maulidin ne a yayin da suke tsaka da tafiya daga garin Kwandare zuwa Saminaka a ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna, inda ƙaramar motar su da suke ciki ta yi karo da babbar motar tirela, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane masu yawa tare da wasu da suka samu munanan raunuka. Ɗaya daga cikin mutanen da suka shirya maulidin, mai suna Malam Ahmad Ɗayyabu Saminaka, kafar sadarwar BBC Hausa ta ce ya shaida mata adadin yawan mutanen da suke cikin motar da kuma waɗanda suka rasu.
Za a samu kawun misali mutum 71 a cikin motar. Tantance wanda muka yi bisa kiyasi waɗanda suka rasu, mun bar lissafin mutum 36, da muka dawo kuma aka ce ɗaya ma ya rasu. To da safen da muka sake tuntuɓawa, bisa ga alƙalman da suka bamu dai mutum 40 suka rasu. Hakika abubuwa sun caccanza mana gaba ɗaya saboda yanayin abin ba mu taɓa tsintan kanmu a cikin shi haka ba, kuma sannan abin ya zama mana bako da kuma yawan alƙaluman wanda haɗarin ya haɗa su. Yanzu haka akwai mutum 31 suna karɓar magani, guda shida a ciki suna asibitin Jude na Plateau State, sauran kuma akwai wanda suke nan comprehensive na Saminaka kamar mutum biyar haka, saura kuma suna gida.
Shi ma wani mutum mai suna Malam Doko Ɗahiru Kwandare, wanda yana daga cikin mahalarta taron maulidin kuma har da 'yan uwansa a cikin mutanen da hatsarin ya ritsa da su, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
A garin Kwandare ana shirye-shirye domin murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta. Motoci dai sun kasance sun jeri, yara da mata da manya suna shiga. An yi mota a dai taƙaice a gurguje kamar mota da suka kai kaman guda 10 a hanyar tafiya dab da Lere, daidai kan kwana wajen firamare ɗin. Mai tirela yana zuwa, akwai kuma mai mashin da yake tafiya a wancan hannu na mai bi zuwa nan wuraren mu hanyar da ya kafanta. Garin kauce ma mai mashin ne je kuma ya buge wannan mota da take ɗauke da mutane kimanin kusan mutum 70 a ciki.
Akasarin waɗanda suka rasu dai mata ne da yara ƙanana, kamar yadda Doko Kwandare ya bayyana a yayin da yake ƙara faɗaɗa bayani.
Na yi list ɗinsu gaba ɗaya da wanda suke da rashin lafiya suna asibitocin, muna da mutum 41 wanda suka riga mu gidan gaskiya. Asalin su kuma muna da mata a cikin su guda kusan 19. Muna da yara za su kai kimanin kamar guda 10. Ko masu raunuka akwai mata, yara da 'yan mata da yara maza ƙanana, su ne guda 31.
Masana dai na ganin cewa rashin kyawun hanyoyi da gudu marar misali tare da tuƙi cikin gajiya na daga cikin ababen da ke haddasa haɗura a Najeriya. Ismail Abba, Jakadiya, Reporters.